Nake so in gaya ma a nan shi. Ka ga dai kai dai ba yaro ba ne. Ya kamata duk wani abu da kake yi, hankalinka ya dawo jikinka. Ba don komai ba, saboda waɗannan wanda muke aiki da su, ina gama ba su da kirki ko kaɗan. Kai ana gaya ma magana gabaki ɗaya baya shiga kunnenka, baya shiga ƙwaƙwalwan kanka, balantana ya ma amfani. Kana magana amma ba ma ta ni kake ba, kawai kana wasanninka ne kawai, kwata-kwata baka jina. Hankalinka ya dawo jikinka fa. Amma in ka ƙi ji, ni zan zira ma ido ne, dan in waɗancan abokan nawa su kama ka, wallahi duk lokacin da ka shiga hannu, ka ya kai ne ka ɗauko kayan wannan, ka ya fito kayan wannan, a biyo ka da gudu ka faɗa gida. Wallahi duk da dubunka ta cika, ba za ka ji da daɗi ba. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Saboda iya abin da zan iya faɗa maka, in ka samu nutsuwa a ranka, ka ɗauka.
Haka ne ofisa, ai da yake kwana biyu ni din ma na ɗan daina yin harkar ma gaba ɗaya, dan yanzu ma nakan ɗan samu a yi jam'in azahar da ni, a yi la'asar da ni.
In ka daina shi kenan, ko baka daina ba, ni yanzu zan tafi wurin duty ne, saboda kaga time ma ya riga ya ƙure wallahi. Kuma yanda ka ce ana jam'in sallah da kai, to ka dage, to wakila in Allah ya yarda abin nan sai ka daina.
Insha Allah ofisa, na gode. Ofisa kenan. Ƙarya banza, ƙarya wofi, ɗan bura uba. Ni akan daina wannan ɗan ƙaramin kulumbotan, ɗan bura uba. Ai wannan kwana guda na sha bala'in Allah. Ai gudun ma na gode ma Allah, wancan gidan in baka manta ba, gidan Alhaji Barabas, gidan Alhaji Sunusi. Ba a rufe shi. A ba Allah. Kai. Ai ofisa, ƙarya ne, ɗan bura uba.
Watan wannan yaƙin da muka je na Shiryali ɗin nan, an zubar da mazaje sosai. Ai a lokacin da muka je Shiryalin,
Lokacin ni na ga faduwar.
Tuni an haɗiye mu. Ai da tuni an harbe mu. Da wata bara da na yi, in baka manta ba, ai na sa ka zagayo ta wani ɓarayi.
Dare bari oga, makiya mutum uku lokacin mu dinga artaba da shi, gashi harshashi ya ƙare.
Sai dai su ta harbin a banza.
Lokacin nan gomin yaƙi, rabon da na ganka a halin nan irin na wannan lokacin, oga. Ba ka labari.
Ina jin ka.
Kaga yanzu. Tashin bom. Na sa mai kurmanci kurmanci.
Wato akwai wani a nan garin ana ce da shi Mai Kare.
Na gane yaron nan sa. Na gane shi.
Na sa ido a kan shi sosai.
Criminal ne.
Amma yanzu na ba ku oda akan ana ganin shi a tabaibayo shi, A kawo shi.
Okay, sir. Okay, sir.
Sai a mai operation.
An gama, sir.
Na ba ku wannan odan.
Okay, sir.
Go and catch him. Arrest him. You are fine. Take him inside.
Za ga ji buga.
Kai, iba, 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 iba.
Ina ki kama dori na ruwa.
Na gaji fasa. Duk yadda ka ƙara dawo ofishin mu, sai na maka rugurugu fiye da wannan.
Kaga wannan ke gaya maka.
Sa ka san shi ne?
Na san shi mana, wannan yaro na ne nan wallahi.
Wannan baya ji.
Ba irin shawaran da ban bashi ba.
Shine ɗauke ɗauke sace sace.
Na ni sai dai baka labari.
Ba na fifita maka.
Wallahi sai dai baka labari.
Kwanaki aka
Ofisa, da Allah ka yi haƙuri, da Allah zan tafi da shi. Ka yi haƙuri, zan tafi da shi.
It's because of you.
Ba za ci dai na ba na sani.
This is the last and this is the first. Na baka.
No problem, na gode masa.
Yana da kyau.
Za mu je yanzu a nemi a samu ma sana'a mai kyau ingantatta wanda za ka samu ka riƙe kanka da shi.
Tun da kaga ga Alhaji Muhammadu kuma ga Ciyaman Suleiman mai gidan kallo. Kaga in Allah ya so ya tunda dai ana samun sana'a. To in Allah ya yarda suka dan duba mana ma ranka ya
Yanzu dan Allah dan Allah ka duba ni ka ta hayyacin ka duba kanka. Ka duba fiskanka gaba ki ɗaya.
Ni da me ya kama tashi mu ƙara
Me so na samu a abun nan kawai.